ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna sake jaddada yabo da godiya ga Allah subhanahu wataala mai kowa da komai da ya sake kaddara haɗuwarmu a yau a wannan masallaci na mai albarka insha Allah, a wannan rana ta Asabar 29 ga watan Safar, hijira shekara 1447. Ci gaba da karatunmu a wannan littafi na mai albarka, al-Mukhtasar fi sharhi arkanil Islam. Wannan shine darasinmu na 30 insha Allah. Malam ya ce al'an'am. In ba a manta ba, muna bayani akan miqdar na ansiba ko nisabin kowane dukiya wadda ake fitar masa da zakka da kuma sharaɗin da yake da alaƙa da shi. Haka ne ko? Satin da ya wuce mun gama magana akan abin da ya shafi dukiya ta kuɗi. A yau za mu tashi akan dabbobi insha Allah. Sai malam ya ce wal an'am, sannan dabbobi na ni'ima wadda su ake fitarwa zakka. Wahiya, na farko al'ibul, raƙumi. Ya ce wa ishtaratu li'ijabi zakati fiha, sharaɗi ne na wajibcin fitar da zakka daga raƙumi, an tablugha nisaban, shine su kai nisabi. Wa nisabuha an takuna khamsan min al-ibl fa akthar. Nisabin zakkar raƙuma shine su kai raƙumi biyar zuwa sama. Da haka in mutum ya mallaki raƙumi daga biyar zuwa sama, nan ne zakka yake wajaba a kansa. Ina fatar mun fahimta. Ya ce wa zalika li qawlihi sallallahu alaihi wa sallam, saboda manzo Allah ya faɗi cewa laysa fi ma duna khamsa zawdin sadaqa, babu zakka a ƙasa da adadi biyar, shine zawd, adadi biyar na raƙuma babu zakka a cikinsa. Fahimna? Da haka zakka ba ta wajaba har sai raƙuma sun kai guda biyar. Wannan shine sharaɗin farko. Sharaɗi na farko, na biyu, wa yahulu alaiha alhaul, shine kuma su shekara. Fahimna? Su shekara a hannun mutum. Sharaɗi na uku, wa an takuna sa'ima, sannan su kasance wanda suke yin kiwo ne. Sa'ima su ne dabbobin da suke yin kiwo. Sama sauman yana nufin sun fita kiwo. Wanda ake taskacewa a gida ana ciyar da su, wannan matsalar su daban. Ina fatar mun fahimta. Zamanto suna fita kiwo, ma'ana za su yi kiwo ko da fiye da rabin shekara ko duka shekara gaba ɗaya zama suna kiwo. To wannan shine sharaɗi. Amma wanda suke taskace a waje guda ba sa yin kiwo, to su ba sa cikin wannan tsarin. Ina fatar mun fahimta. Za mu ji matsalar su gaba kaɗan insha Allah. Ta sai ce wal miqdarul wajibu fil khams, kima gwargwadon abin da ake fitarwa na wajibi a cikin raƙuma biyar shine shatun jaza'a, akuya jaza'a, akuya 'yar shekara ɗaya. Jaza'a min ad-da'an shine awfat sana, wacce ta cika shekara, wa dakhalat fi thaniya, ta shiga shekara ta biyu. Da'anan aw ma'zan, ko tinkiya ko akuya. Fahimna? Wannan shine nisabin zakkar raƙumi biyar. Za ba da akuya ɗaya, akuya, rago, tinkiya ko akuya shekara ɗaya shekara. Ina fatar mun fahimta. Wa fil ashir, idan Allah ya albarkace su har suka kai adadi 10, Shatan, sai a ba da akuyoyi guda biyu. Wa fil 15, in suka kai 15, thalathu shiya, akuya uku. Wa fil 20 arba'u shiya, in suka kai 20, akuyoyi guda huɗu. Ina fatar mun fahimta, wannan shine nisabinsu. Wa fil 25, in suka kai 25, za a ba da bintu makhadin min al-ibl. Yanzu za a fita daga magana akuyoyi, za su cikin jinsin raƙumin kuma, sai a ba da bintu makhad, yar mai ciki. Ina fatar mun fahimta, ma'ana wacce aka yaye ta, uwarta tana da ciki, ita ake kira bintu makhad. Wahiya ma aufat sana, ita ce wacce ta cika shekara ɗaya, wa dakhalat fi thaniya, ta shiga shekara ta biyu, ita za a bayar a cikin jinsin me raƙuma. Fa in lam tujad, in ba a samu ba, fa ibnu labun yujzi'u anha, sai a ba da ɗan mai shayarwa, yaye kenan, wanda uwarsa ke shayar da nono, ta riga ta haihu ko? Aha, yana isarwa. Wahiya ma aufa sanatain, shine wanda ya cike shekara 2, wa dakhala fi thalitha, ya shiga shekara ta uku. Fa idza balagat 36, in raƙumar mutum suka kai 36, fa bintu labun, sai a ba da bintu labun, kaga mace yaye wacce uwarta ke shayar da nono, mace, fahimna? Bintu labun kenan. Ibnu labun namiji, bintu labun mace. Fa idza balagat 46, in suka kai 46, fa hiqqa, sai a ba da hiqqa. Wasu kan ce hiqqa, wasu kan ce huqqa. Wacce ce hiqqa? Ita ce aufat thalatha sinin, ta cika shekara 3, wa dakhalat fi rabi'a, ta shiga ta huɗu. Ita kuma an kira ta hiqqa ne ko huqqa saboda ta kai a fara hawanta ko a ɗora mata kaya. Ina fatar mun fahimta. Aha. Wannan makhaf mai ciki, labun mai shayarwa, hiqqa wacce ta kai a fara hawa. Fahimna? Fa idza balagha 61, idan suka kai 61, fa jaza'a, sai a ba da jaza'a a cikin raƙuma. Jaza'a ita ce aufat arba'a sinin, ta cike shekara 4, wacce ta yar shekara 4, wa dakhalat fil khamisa, ta shiga ta biyar. Fahimna? Fa idza balagat 76, in suka kai 76, fa ibnata labun, yanzu a ba da maza guda biyu yayayyu ko wanda uwarsu ke shayarwa, maza. Fa idza balagat 91, in suka kai 91, fa hiqqatani, za a ba da hiqqa biyu, yan shekara 4 guda biyu, ila 120, har sai sun kai 120, za a rinka ba da hiqqa guda biyu. Fa idza zadat an 120, fa idza zadat an 120, in suka ƙaru daga 120, to a nan an kai geji. To abin da za a yi shine fa fi kulli 40, kowane guda 40 sai a ba da ibnatu labun, yayayye wanda uwarsa ke shayarwa, namiji. Wa fi kulli 50, kowane 50 kuma za a ba da hiqqa, yar shekara 4. Ina fatar mun fahimta. So ka iya cirewa 40 40 ko 50 50, ya danganci yawan adadin dabbobin naka, ko ba haka ba? To wannan shine nisabi na zakkar raƙuma. Kaga daga 5 har zuwa ɗari da nawa? 120. To malam sai kawo fa'ida, ya ce man wajabat alaihi sinnun mu'ayyana, Mutumin da zakka ta wajaba a kansa na wani adadin shekaru, kowace kaga an faɗi shekarunta, yar shekara kaza, yar shekara kaza, amma walam yajidha, shi kuma bai sami mai irin wannan shekarar da zai bayar ba, to shi me zai yi? Sai malam ya ce a'atal mawjud, ya ba da abin da ya samu, abin da yake da shi a ƙasa sai ya bayar. To amma duk abin da zai bayar ɗayan biyu ne, ko ya wuce shekarun ko ya kasa. Haka ne ko ba haka ba? To shine a nan sai ya ba da wata fa'ida, sai ce in kana aqallu sinnan min al matlub, idan dabbar da zai bayar ta kasa shekarar wacce ake buƙata, ina fatar mun fahimta, to a nan wazadal musaddiq 20 dirhaman, sai ya ƙara dirhami 20 a kai. Fahimna? Aw shatain, ko ya ƙara akuya guda biyu. Fahimna? Saboda ya cike wancan giɓin da aka samu. Wa in kana ma sayutihi akbaru min al-matlub, in kuma abin da zai bayar ya fi girma sama da abin da ake buƙata, ina fatar mun fahimta, to zadahu al-musaddiq 20 dirhaman, wanda za a ba shi kuma sai ya ba da dirhami 20, au shataini, ko ya ba da akuya biyu shi. Duka wannan jabaran linnaqas ne, saboda a cike gibi da za a samu. Kaga balansin shari'a akwai adalci a ciki. Ina fatar mun fahimta. Shi in zai bayar ƙasa da abin da ake buƙata zai yi ciko, shi kuma wanda za a baiwa in an bashi sama da abin da ya kamata shi kuma zai yi mai, shi ma sai ya ciko.
Amma yana so zai yafe.
Eh, in ya yafe shi kenan, da ba haƙƙinsa. Ina fatar mun fahimta. Kaga adalci na shari'a. Eh, a can musaddiq, wannan musaddaq. Na farko musaddiq ne bayarwa, wannan musaddaq wanda za a baiwa. Eh, su ne al-musaddaq, afwan, wannan haka ya dace, wancan musaddiq, wannan musaddaq alai kenan, wanda za a bayi shi, shi kuma shi ma sai ya ciku. Fahimna? Illa ibn labun, wanda kaɗai ba a yin ciko a kai shine in za a ba da yayayye ɗan wace ɗan mai shayarwa, to yujzu an ibnatil makhab, shi yana wadatarwa daga ibnatul makhab, yar mace wacce uwarta take da ciki. A nan bila ziyada, ba a yin ƙari, kama marra ma'ana. So da Ibnu labun da ibnatu makhat suna exchanging juna, nan ba sai an yi ƙari ba. Ina fatar mun fahimta, shine ma'anan maganar. Wannan shine kawai exception din to the general rule. Fahimna? Yawwa, Allah ya samu dace. Sai mu je na biyu. Mun je nisabin raƙuma, sai mu dawo wajen shanu, wanda shi muka fi, shi ya fi yawa a cikinmu ko? Wannan fulani fulani nan da yawa wasu suna da shi. Sai albaqar, saniya. Wa shartuha kal ibl, sharaɗin saniya kamar sharaɗin raƙumi ne. An tablugha nisab, na farko su kai nisabi, wa yahula alaiha alhawl, sannan su shekara, wa an takuna sa'ima, kuma su kasance wanda suke fita kiwo ne. Ina fatar mun fahimta. To me nisabin saniya? Wa nisabul baqar 30 ra'san, nisabi na shanu shine su kai 40, guda 40. Eh, 30, afwan, 30, su kai 30. Kaga raƙuma biyar, shanu kuma nawa? 30. Wa fiha ijlun tabi', in suka kai 30 za a ba da ɗan maraƙi tabi' namiji, au tabi'a ko mace. Me tabi' a namiji ko tabi'a? Huwa malahu sana, ɗan shekara, ɗan maraƙi ɗan shekara ɗaya, namiji ko mace. Ina fatar mun fahimta. Kaga ɗan maraƙi ɗan shekara, Namiji ko mace kowanne ijil. Fa idza balagat 40, in shanunka suka haɓaka suka kai guda 40, to fa fiha musinna, anan sai a bada musinna. Musinna ita ce 'yar shekara 2, aufat sanatain. Kaga can tabi' 'yan shekara 1, musinna 'yan shekara 2. Ina fatar mun fahimta, saboda yanzu kai ma ka bunƙasa, ko ba haka ba? Haka za a yi ta bada guda biyu har sai sun kai 60. Fa'iza balaga 60, in suka kai adadi 60 kuma, to sai a ƙara hannu. Kaga tun daga 40 har kusan 59 kana ba da musinna. To da sun cika 60, to fa fiha tabi'ani aw tabi'atan, anan zaka ba da guda biyu, 'yan shekara 1, namiji ɗan maraƙi shekara 1 guda biyu, ko mata guda biyu. Ina fatar mun fahimta. Yawwa. Fa idza zadat, in suka wuce guda 60, to fa fi kulli 40 musinna, kowane 40 sai a bada musinna 'yar shekara 2. Wa fi kulli 30 tabi', a cikin kowane 30 kuma sai a bada ɗan shekara 1. Fa fi 70, in suka kai 70, to anan musinnatun wa tabi', sai a sirka da 'yar shekara 2 mace da kuma ɗan shekara 1. Ina fatar mun fahimta, namiji da mace za a bayar. A nan wa fi 80, in suka kai guda 80, musinnatan, sai a bada masu shekara biyu biyu guda biyu. Fahimna? Wa fi 90, in suka cika 90, sai a bada thalathatu atba', tabi'ai guda uku, 'yan shekara ɗaya ɗaya, ɗan maraƙi guda uku. Ina fatar mun fahimta. Wa fil mi'a, in suka cika 100, a nan kuma sai a bada musinna 'yar shekara 2 ɗaya, wa tabi'atani, da masu shekara 1 guda biyu. Kaga guda uku kenan ko? Ta. Wa hakaza, haka za a yi ta ci gaba da fitarwa. Malam ya ce dalilin wannan li hadithi Mu'adh, saboda hadithin Mu'adh bin Jabal radiyallahu an, a'lamu hadhihi al-umma bil halal wal haram. Imam Mu'adh ya ce ba'athani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika ni usaddiqu ahli al-Yaman, dan na karɓo zakka ko na fitar da zakka na mutanen Yaman. Fa amarani, annabi ya min umarni, an akhudha min al-baqari, a cikin shanu na karɓa, min kulli 30, daga kowane adadi 30 na shanu in karɓi tabi'an, ɗan maraƙi ɗaya mai shekara 1. Wa fi kulli 40, a kowane adadi 40 kuma na shanu, musinna, in karɓi mai shekara 2. Ina fatar mun fahimta. Wannan shine umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. So wannan shine ka'ida na zakkar shanu. To wannan tebul da yake gaban mu ƙarin bayani ne akan abin da muka karanta. Shi yasa malam ce zakatu sa'imati min bahimatil an'am, zakkar dabbobi da suke kiwo. As-sa'ima ita ce dabbar da take kiwo kusan duk shekara ko mafi yawancin adadin kwanakin shekara. As-sa'ima kaga ya fassara maka. As-sa'ima ita ce ar-ra'iyatul haul, wacce take kiwo baki ɗaya shekara, au aktharuhu, ko mafi yawancin adadin kwanakin shekara, fi sahara, a ainihin sahara, a daji, awil qifar, ko daji. Qifar shine can fako, wurin da yake fako ko daji inda babu ruwa ko babu mutane, shi ake kira alqifar. Fahimna? Don ka gane cewa bayanin da ake yi cikin ka'idar sharaɗin zakkar dabbobi shine ya zamanto masu kiwo ne, ba wanda aka taskace su, kamar da zamu ji su ake kira al'akula.
Shine kuke kira fattening ko? A taskace su, wanda ake fattening nasu saboda a sami nama ko mai ko abin da ya kama da haka. Fahimna? To kaga table ɗin ƙarin bayani ne a karatun da muka yi yanzu ne. Ga alghanam, ga al'ibil, ga albaqar. Mun yi albaqar da al'ibil ko? Alghanam shine a gabanmu yanzu. Ka duba da almiqdar, ga zakatuhu ko? Ga value ɗinsu, ma'ana gwargwadon yawan su, sannan ga zakkar adadin abin da za a fitar. In ka duba min ila sai zakatuhu, min akan alghanam min 40 ko? Akuyoyi, dabbobi ƙanana su daga 40 suke farawa har zuwa 120 ko? Kaga shine za a ba da sha akuya ɗaya. Daga 121 har zuwa 220 za a ba da akuya guda biyu. Daga 201 har zuwa sama sai a ba da guda nawa? Akuya guda uku. In suka cika 300, fahimna? Suna cika 300, to a nan sai zama thumma fi kulli mi'a sha, kowane 100 za a ba da akuya ɗaya. Ina fatar mun fahimta. Kaga da sun kai 300 akuya uku kenan. So kowane 100 akuya ɗaya, kowane 100 akuya ɗaya. Ina fatar mun fahimta. Haka za a yi ta tafiya. Sauran bayanin suna ƙasa, bari mu je nan. Sai ka zo wajen al'ibul, ɓangaren raƙuma, shi ma ga gwargwadon yawan su kuma ga adadin abin da za a bayar na zakka. Mun karanta daga 5 har zuwa 9 sha akuya ko? Daga 10 zuwa 14 akuya biyu. Daga 15 zuwa 19 thalathu shiya ko? Akuya uku. Daga 20 zuwa 24 arba'u shiya, akuyoyi huɗu. Daga 25 har zuwa 35 ko? Za a ba da bintu makhat, ‘yar mai ciki. Sannan daga 36 har zuwa 45 za a ba da bintu labun, ‘yar mai shayarwa. Daga 46 zuwa 60 za a ba da hiqqa, wacce ta kai shekara 4 kenan ko? Ta isa hawa ko a ɗora mata kaya. Daga 61 har zuwa 75 za a ba da jaza'a. Wace ce jaza'a? A hiqqa ita ce 'yar shekara nawa? 3. Jaza'a ita ce 'yar shekara 4 ko? Sannan daga 76 har zuwa 90 binta labun, mata biyu ko, nan mai shayarwa, yayayyu kenan. Sannan daga 91 har zuwa 120 hiqqatan, hiqqa biyu, 'yan shekara 4 guda biyu, haka ne ko? Sannan daga 121 har zuwa sama shine thalathu binta labun, banati labun, afwan, thalathu banati labun, su uku wanda suke mata na wanda uwar suke shayarwa. Shi ma akwai bayani a nan. Sai ce thumma fi kulli 40, sannan kowane 40 sai a ba da bintu labun, wa fi kulli 50 hiqqa. Haka muka karanta ko? A nisabin shanu shi kuma daga yaushe yake fara? Daga 30 zuwa 39 za a ba da tabi' au tabi'a, ɗan maraƙi namiji ko mace, 'yan shekara 1. Daga 40 har zuwa 59 za a ba da musinna, 'yar shekara 2. Sannan daga 60 har zuwa sama za a ba da tabi'atani, haka ne ko? Guda biyu mata masu abin nan, 'yan shekara 1, 'yan maraƙi guda biyu kenan. Thumma fi kulli 30 tabi', muka ce sannan kowane 30 sai a ba da nawa? Tabi', ɗan maraƙi guda ɗaya. Wa fi kulli 40 musinna, sannan kowane 40 kuma 'yan shekara 2, haka ne ko? To a nan sauran bayanan bayani ne. Malam ya ce at-tabi' wat-tabi'a su ne malaha sana, Saniya in ta kai shekara ita ake kira tabi' in namiji ne, in mace ce tabi'a. Fahimna? Wal musinna ma laha sanatan. Idan ta cike shekara 2 sai a kira ta me? Musinna. Sai ce hiqqa ko huqqa, ita ce ma laha thalatha sinin, yar shekara 3. Me yasa aka kira ta hiqqa? Wa summiyat bidhalika, an kira ta da wannan suna li'annaha istahaqqat ruku, saboda ta cancanci a hauta, ta kai a hau. Ina fatar mun fahimta, ta isa hawa, shi yasa ta zama hiqqa. Wasu sukan ce huqqa. Sannan jaza'a ita ce malaha arba'u sinin, yar shekara 4. Fahimna? Mu koma can gefen alghanam. Mala ya kawo ka'ida, la yu'khadhu fi sadaqa, ba a karɓa a zakka a wajen akuyoyi, ba a karɓan tais, ba a karɓan bunsuru namiji, tais ba a karɓan bunsuru. Fahimna? Wala harima, ba a karɓar tsohuwa ko wacce ta ƙanjame. Ina fatar mun fahimta, mara mai. Kasa wani bai da mutunci, yadda Allah ya faɗa menene, wala tayammul khabitha minhu tunfiquna walastum bi'akhidhi illa an tughmidu fi. Kasa wani ko sadaka zai bayar na kuɗi sai ya jibi wanda ya fi tsufa a cikin kuɗin shine zai bayar, wanda ya diddige, wanda bai so. Haka ne ko ba haka bane? Kuma kai kana son Allah ya baka lada saboda baka da kirki. To ba a karɓar tsohuwa ko ƙanjamammiya. Wala ma'iba, ba a karɓar wacce take da aibu, take da illa, misali wacce take da ido ɗaya, al'aura, haka annabi ya faɗi. Ina fatar mu fahimta. Wala shiraril mal, ko wacce take lalatacciya, mafi asharar, mafi lalaci a cikin dukiya, ma'ana kaskantacciya. Ina fatar mu fahimta, ba a karɓar wacce take kaskantacciya. Sannan na biyu, la yu'khadhu fi sadaqa al-makhad, ba a karɓar mai ciki. A wajen zakka ba a karɓar mai ciki, shari'a ba ta yarda da wannan ba. Fahimna? Walal akula, hakanan akula ita ce wacce aka taskace ta ana ciyar da ita, wannan wadda aka ajiyewa for fattening din na mai ko abin nan. Na fatar mun fahimta, ba a karɓa. Wala khiyarul mal, sune khiyarul mal da annabi ya ce wa Mu'adh, iyyaka wa kara'im amwalihim, ka kiyayi tsadaddun dukiyarsu wadda suka fi tsada suka fi daraja, karka yadda ka karɓan musu. Su ne kara'im. Karkalli musulunci da haka tsaka-tsaki, ba za a karɓi lalatacciya kaskantacciya ba, ko ba za a karɓi mafi daraja ba, sai a tsaya a ina? Khairul umuri awsatuha. Kaga adalcin shari'a. Kaga mai ciki, kaga ai dobul kenan, akwai matsala ai wato. Allah ya sa mu dace. Wacce ce bintu makhat? Bintu makhat ita ce bintu sana, ko yar shekara. Wa summiyat, haka ne? Wa summiyat bidhalika li'anna ummaha hamil. An kira ta bintu makhat saboda uwarta tana da ciki, da haka an ce bintu makhat, yar mai ciki. Sannan bintu labun malaha sanatan, yar shekara 2 ita ce bintu labun. Wa summiyat bidhalika li'anna ummaha zata laban, zatu laban, uwarta tana da nono, tana shayarwa, shi yasa ta zama bintu labun, daga allaban ne. Ina fatar mun fahimta. So kawai ka kiyaye terminologies din shi kenan. To mu je alghanam. Wannan karatun mun riga mun yi shi a nan, a wannan table din ya riga ya fito, kawai ƙarin bayani ne kawai. Wahiyar da'an wal ma'az, sune jinsin tumaki da kuma akuyoyi, sune alghanam. Wa shartuha alhawl, sharaɗin su shine na farko shi masu shekara. Wasawm, su masu zamanto masu kiwo ne, sune as-sa'ima din. Wa an tablugha nisab, kuma su kai nisabi. Wa nisabuha 40 ra'san, akuyoyi ƙananan dabbobi nisabin su shine su kai guda nawa? 40, adadi 40.
Wa fiha shatun jaza'a, idan suka kai 40 za a ba da akuya ɗaya jaza'a. Jaza'a yar shekara nawa kenan? Shekara ɗaya ko? Fa'iza balagat 121, in suka kai 121, fafiha shatan, sai a ba da akuya biyu. Fa'iza balagat 201, idan suka kai 201 fa akthar zuwa sama, fafiha thalathu shiya, akuya uku za a bayar. Haka ne ko? Fa'iza zadat ala 300, in suka ƙaru akan 300, fafi kulli mi'a sha, kowane 100 za a ba da akuya ɗaya. Shine karatun da muka gama yi. Wancan tebur ɗin ya riga ya fayyace matsala. Wa zalika li hadithi Abi Bakr radiyallahu anhu marfu'an, hadithin Abu Bakr as-Siddiq, Allah ya ƙara masa yarda, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce wa fi sa'imatil ghanam, a cikin zakka na dabbobi ƙanana wadda suke kiwo, idza balagat 40, in suka kai 40, fa fiha sha, akuya ɗaya ake bayarwa, ila har zuwa ƙarshen hadithin. Yace fa in zadat ala 300, in suka ƙaru akan 300, fa fi kulli mi'a sha sha, kowane 100 akuya ɗaya, akuya ɗaya, shatun shatun. Ina fatar mun fahimta. To wannan shine matsalar, mun riga mun karanta shi a baya. So na ƙarshe shine az-zuru' wa thimar. Az-zuru' wa thimar, abin da ya shafi shuka da 'ya'yan itace, amfanin gona kenan, ko ba haka ba ne? Wanda ba su da dabbobi, to amma kuma manoma ne su wasu ko? Yawwa, az-zuru' wa thimar. Tajibu az-zakatu fi az-zuru'i idha ishtaddat al-hab. Yana wajaba a fitar da zakka a cikin amfanin gona idha ishtaddat al-hab, idan ƙwayar wannan amfanin ya ƙosa, wasara farikan, ya isa cirewa, ya isa me a cirewa, ay yumkin farkuhu, ya isa a cire shi, ya kai lokacin da za a iya girbewa, ko ba haka ba ne? To lokacin ne zakkarsa yake wajaba. Wasara farikan, ya ƙosa, ya kai a yi me a cire, to lokacin ne zakka take wajaba. Wa tajibu fi thimar, game da 'ya'yan itace kuma shi lokacin da zakkarsa ke wajaba shine inda bad'i salahiha, a lokacin da ya fara nuna alamar me ƙosawa. Bihaythu tusbihu thamaran tayyiban yu'kal, ta yadda ya wayi gari ya riga ya kai ɗan ice mai daɗi da zai isa ci, ya kai a tsinka a ci. Ina fatar mun fahimta. Sai malam ya ce wa tibu kullu nau'in ma'lum, kowane nau'i na ɗan ice nunansa sanannen abu ne, ana gane cewa ya nuna ko ya isa ci. Haka ne ko ba haka ba ne? Saboda akwai alamar da ake gani a gane haka. Shine sai ya ce fa ala sabilil misal, ga misali, tibul balah, nunar dabino shine albalah a nan, tamr. Ana gane shine bihmirarihi aw bisfirarihi, idan ya juya ja ko fatsi ya zama brownish. Haka ne ko ba haka ba ne? Kaga ya nuna cewa yayi me ya isa ci. Wa tibul inab, sannan nunar inabi shine bi jarayanil halawati fi, idan ya fara zaki. Ina fatar mun fahimta, ɗanɗanonsa in aka yi testing ya yi zaƙi, an san cewa ya yi me ya ƙosa, ya isa ci. Yawa, da haka wa haka za. So kowane al'amar, kowane ɗan ice sai an tabbatar da wanda ake wa zakka, sai an tabbatar ya yi me, sai ya isa ci, ya ƙosa, sannan abin nan zai yi a cire shi.
Wa dalilu zakati fi ma dhukir, dalilun zakka a abinda aka ambata shine qauluhu ta'ala: wa atu haqqahu yawma hasadi. Ku fitar da zakkar amfanin gonanku a ranar da kuka girbe shi, a ranar da kuka fitar da shi, kuka yi harvesting, ko ba haka bane? To mun ji sharaɗin farko shine ya tabbata ya nuna, ya ƙosa, ya kai a cire, ko ba haka bane? To me sharaɗi na biyu? Shine ya kai nisabi. To me nisabinsa? Wa nisabul hubub wa thimar, nisabin 'ya'yan abin nan hatsi, ko su ne abin nan na ƙwayoyi wanda ake ci, ƙwayan hatsi, wa thimar, da kuma 'ya'yan itace wanda ake fitarwa zakka, shine khamsatu awsuq, ya kai wusuƙi 5. Me wusuƙi 5? Wal wasqu 60 sa'an. Al wasq shine ya kai sa'i 60. Wasa'u arba'atu amdad, kuma kowane sa'i dama shine mudu 4, mudin nabi guda 4 shi yake ba da sa'i nawa? 4, sa'i ɗaya. To tunda an ce sa'i wasuƙi 60, za mu je wa zalika liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda annabi ya ce laysa fi ma duna khamsata awsuq sadaqa, babu zakka a gwargwadon abin da bai kai wusuƙi 5 ba. Ina fatar mun fahimta. To me wusuƙi 5 zai bamu? Fa yakunu miqdarun nisab min at-tamri, kenan nisabi, gwargwadon nisabi na dabino, wazzabib da zabib wanda su ne annabi ya lissafa ko, wal hinta da alkama, wal urz da shinkafa, wal sha'ir da sha'ir, wa nahwiha da abin da ya kama da haka, shine ya kai 300 sa', ya kai sa'i 300, bi sa'in nabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka mudu 300 shine adadin nisabin me zakka na amfanin gona, shine approximately abin da ake faɗa, sa'i 300 ne. Ina fatar mun fahimta. In baka da mudun nabi da zaka auna, sai mala ya ce wa huwa arba'u hafanat, shine kamfata 4. Dama sa'i mudun nabi 4 ne yake yin sa'i nawa? To in aka kamfaci abinci kamfata 4, a cika hannu haka ko a haɗe a cika sau 4, amma biyadai rajulil mu'tadilil khilqa, da hannun mutum wanda yake da matsakaicin halitta, ba wani hoge katoto wanda yake da manya, ya zama tsaka-tsaki, shi ba ɗan firicen ba kuma ba katoto can ba, mu'tadil. Ina fatar fahimta. Kuma ai ko a wajen zakatul fitr ana yin wannan bayanin ko da yaushe, cewa idan mutum bai da mudunnabi, idan aka cika hannu sau 4 zai ba da mai adadin sa'i guda. To haka nan idan babu abin nan mudunnabi da za a auna ko sa'i, sai a yi amfani da irin wannan awon. In har ya kai 300 shikenan. Ina fatar fahimta. Idza kanat yadahu mamlu'atayn, kaga idan ya cika hannunsa, to kaga shine zai baka me mudin abin nan sa'i ko mudin nabi guda ɗaya. So me nisabinsa? Wal wajibu fil hububi wath thimar, wajibi abinda ake fitarwa a game da abinda ya shafi ƙwayoyi na abinci da 'ya'yan itace, idza kanat tusqa bila kulfa, idan an shayar da su ne ba tare da wahala ba. Ina fatar mun fahimta. Kulfa anan ba a sha wahala ba, ba a biya wani cost ba ko price wajen shayar da su. Bi an kanat athariya, ta yadda wannan bishiyar ita ta shayar da kanta.
Dama ko dai ta hanyar ruwan sama ko akwai kogi ko rafi kusa, kuma tana abin nan ruwa, ko kuma ruwa yana taruwa a wajen, shi yake shayar da ita. Ina fatar mun fahimta. Irin wannan ba a sha wahala ba wajen shayarwa. Aw tusqa bima'il uyun, ko ana shayar da shi ta hanyar ruwa na idanuwar ruwa. Fahimna? Akwai idanuwar ruwa a kusa wanda su suke shayar da wannan abin nan, wannan gonar ko wannan 'ya'yan itacen. To abin da ake bayar al'ushur shine 1 bisa 10. Ɗaya bisa nawa? 10. Ai fi khamsata awsuq nisfu wasqin, a cikin wusuki 5 za a ba da rabin wusuki. Ina fatar mun fahimta. Shi yasa ake kasawa 10 a ba da nawa? Ɗaya. Amma wa in kana tusqa bi kulfa, amma in ya zamanto gonar an shayar da ita ce ta hanyar wahala, an biya an kashe kuɗi sannan aka shayar da gonar, misali irin na rani ɗinnan da sauransu, bi an tusqa biddila, ta yadda mai yiwuwa an rinka shayarwa ne ta hanyar amfani da guga, guganni, jam'i na addal shine dila, wasawaqi, da injina na ban ruwa. Ina fatar mun fahimta. Kaga an kashe kuɗi, an sha wahala duka, ga kuɗin mai, ga aiki, ga wannan, ga wannan. To irin wannan fa fiha nisful ushur, sai a ba da rabin ushur, 1 bisa 20 kenan. Ina fatar mun fahimta. Idan wancan 1 bisa 10, wannan kuma ɗaya bisa nawa? 20. Kaga musulunci akwai sauƙi da yawa a ciki. Ai fi khamsata awsuq rubu'u wusuq, a cikin wusuki 5 za a ba da kwata. Ina fatar mun fahimta, rubu'i. Wa ma zada, abin da ya karu akan wusuki 5, fa bi hisabihi, to sai a yi lissafinsa, ƙalla au kathur, komai yawansa komai kasawarsa, sai a fitar masa da zakka. Ina fatar mun fahimta. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda haka manzo Allah ya ce fi ma saqati sama'u wal anhar wal uyun, gonar da aka shayar da ita da ruwan sama ko na rafuna da kogi ko idanuwar ruwa, au kana afariyan, ko kuma a'a ita dabbar ita kanta ba ta buƙatar ma sai an shayar da ita, ita da kanta ko take tafin ruwa daga inda yake kusa tana shayar da kanta. Ina fatar mun fahimta, ba ta buƙatar a mata ban ruwa. To irin wannan al'ushur sai a ba da 1 bisa 10. Ya ce amma wa fi ma suqiya bisawani, amma gonar da aka shayar da ita da dabbobi, su ne as-sawani a nan, addawab, ana amfani da su wajen ban ruwa, ko ba haka ba ne? Awin nadah, ko ta hanyar feshin ruwa, an yi amfani da spray ko wani inji na ban ruwa aka shayar da su, to a ba da nisful ushur, rabin ushuri. Ai mana adalci ko ba ba? To amma duk da wannan fa wani ba zai bayar ba. Haka ne ko ba haka ba? Saboda haka wannan shine ƙarshen babin, kuma za mu tsaya a nan insha Allah ta'ala, da fatar Allah Maɗaukaki ya mana dacewa, ya sa mun fahimci yadda matsalar take. To dama babin tun daga farkonsa zuwa nan bayani dangane da sharaɗi na zakka akan waɗannan dukiyoyi da kuma nisabin kowanne. Domin ji kowanne sharaɗi da kuma nisabinsa. A nan abinda malamai suke faɗi, ƙarin bayani kafin mu tsaya shine, idan mutum yana da dabba wanda ya taskace, wacce ya tsare, yana kiwo, baya barinsu suna yawo, ba kiwo suke ba a daji, ya aje su a gida, ina fatar mun fahimta, yana ciyar da su amma da niyyar kasuwanci. Ina fatar mun fahimta, da niyyar kasuwanci, sayarwa zai yi. Ina fatar mun gane. Suka ce to su Ana saka su ne a ƙarƙashin urudu tijara, kayan kasuwanci. So in mutum ya zo lissafin zakkarsa ta shekara, zai saka su a cikin dukiyarsa da ko kayan abin nan, kuɗinsa da ke hannu ko kayansa na kasuwa da sauransu, za su bi wannan layin ne. Da haka su ba za su shiga zakka mustaƙilla na zakkar dabbobi ba, a'a, su ana saka su ne a cikin urudu tijara. Wannan shine bambanci. Ina fatar mu fahimta. Hadha wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa man wala. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.